Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Abota ce ko Soyayya, kashi na 20. Aliyu na sa ya kira shi, na ja shi gefe muka magana sosai, sannan ya kira min waliyinsa muka yi magana da su, inda suka ce yanzu za su ɗauko hanya daga Kano zuwa nan. Sai dai ba mu tsaya jiran su ba muka ɗaura aure, inda abokina Alhaji Tasu ya mishi wakilci. Don mutanen da muka tara sun fara complain. Ban faɗa miki ba ne don ban yi zaton za a samu matsala daga gare ki ba, saboda na san kuna son junan ku bisa labaran da maɗinki da Aliyu ke ban. Sai kuma ga kin zo da wani batu da ban san me kike so ba. Ba abin da nake so illa a raba auren Fafi. Ni ko a da ban so shi ba balle yanzu, please ku saka ya sake ni. Ba ki da hankali ne Sadiya, kin san ƙarya kike kice ba kya son Haidar ko? Saboda dalilin abin da ya faru shekarun baya. Sannan yanzu kuma bana da ne yanzu kuma bana son shi ya fi sabilillahi. Me yasa za a ɗaura min aure da shi ba da sani na ba? Da suka fata ai sai a haƙura da auren gabaki ɗaya. Dan Allah rufe mini baki. Ko kuwa tashin faffasa miki shi, ashe baki da hankali? Fafinki da yaran na kike faɗa haka ko mijinki ko kuwa ni mahaifiyarki? Shiru ta idan ta san halin mayan sai ta fasa bakin kamar yadda ta ce. Fafi ne ya gyaran murya. Abun ba wani mai zafi ba ne, Haidar ka yi haƙuri. Ka Fafi please, Aliyu ya faɗa cikin katse magana da Fafin zai faɗa. Dan ya san cewa zai sauwaƙe mata. Mu ba yaran Sadiya ba ne da za a ce kullum abin da take so shi za a yi mata. Kai mahaifinta ne, ma mahaifiyarta, ni kuma yayanta. Dukkaninmu nan babu wanda bai isa yanke hukunci kan rayuwar Diya ba. Kuma ta karɓa. So magana saki ko rabuwa ma bata taso ba. Na riga na gama yanke hukunci, za ta koma gidanta kuma a yau. Ta je ta zauna ta yi haƙuri ta yi biyayya aure. In har da ta so shi yanzu ma idan suka zauna ina tabbacin za ta so shi. Shin mata nawa aka yi wa aure ba tare da sun taɓa ganin mijin ba kuma suka zauna? Don haka kin ji me na ce? Ma ta zauna tare da ke zuwa dare zai dawo ya ɗauke ki. Fafi ni na tafi aiki sai na dawo. Wannan shine zance na ƙwarai, a da lafiya ga danga. Allah ya ba da sa'a. Kai ma Sadauki Allah ya ba da sa'a ya kai mu da ran da rai da lafiya sai kun dawo. A tare da Aliyu suka miƙe tare da fita daga falon. Bayan Fafi ya musu tasa addu'ar. Kallon Fafi ma ce tare da masa da lafiya ta ja hannun Sadiya zuwa ɗakinta. Murmushi Fafi ya cikin yaba wa jarumta Aliyunsa. Da bai ji shakkar su ba yanke hukunci mai kyau ƙanwar tasa. Wanda ya san da shi ne duk rigimar da za a yi ba kaɗan ba ce, amma da yake Aliyu ne gum kake ji bata ce komai ba. A kamfan suka rabu, kowa shiga motar sai bar gidan bayan sun da tattaunawa sosai akan zancen Diya ɗin. Nasiha sosai mata mata tare da bata misalai na irin aurarrakin da aka yi macen ba ta so ko namijin baya so, amma aka zauna lafiya. A wannan zamani da namijin ne baya so ana samun matsaloli sosai, amma ita mijinta yana son ta, nan da ƙaramin lokaci ita ma za ta ji tana son shi. Kan gadon ma ta kwanta cikin tunanin irin rayuwar da za ta yi a gidan Haidar. Ta sani tun da ya Aliyu ya riga yanke hukuncin komawa ta gidan, to sai ta koma. Sai dai wallahi zai sani don ita sai ta ja shi a ƙasa kamar yadda ya mata haka. Sai ta wahalar da shi don ba zai ci bulus ba. Wani jikikin kishi ne tun riƙe ta tuna da matarsa da ta yi. Kenan yanzu shi yaron ɗinsa za su dinga yi. Ita kam ya cuce su da bai gano kanshi tun farko da take yi ba, sai da aka wuce shekaru da yawa. Shawarar da za su taimake ta sosai ma ta bata tare da mata bayanin littattafan da ta bata wanda za su taimaka mata wajen gudanar da rayuwarta da mijinta cikin farin ciki tare da siya zuciyarsa a sauƙaƙe, wanda musamman dama saboda mata masu kishiya aka yi su ta yadda mace za ta zama tauraruwa a idon mijinta.
Mama Ladima haka ta zama da ita tare da karanta mata kissoshi irin nasu na manyan matan da suka daɗe a duniya, suka san kanta tare da gwagwarmayar cikinta. Ba su bar ta ba sai da suka ga ta dawo yanayinta har tana dariya. A can kuwa Haidar hankalinsa sosai ya kwanta jin hukuncin da Aliyu ya yanke. Don haka zuciyarsa wasai ya shirya ya wuce wajen aiki, don ya san a yanda amaryarsa take a gutsare bai sai ya ce zai ɗau hutu a wajen aikin nashi ba. Tuno gorinta da yadda take faɗa masa ba ta son shi yanzu, mijinta take so, ya sa ya shafa sumar kansa. Da gemunsa yana sakin murmushi. Su dai mata dai haka suke, wato sai in ba a taɓo su ba. Yanzu dai Jibilili ya iya shakuwarsa ta baya da sanin da ya mata. In aka ce masa za ta yi rikici irin wannan, zai iya rantsewa ce ƙarya ne, bare kuma gare shi. Sai gashi ya ga zahiri a kan shi ma. Ko da ya tashi daga aiki gidan su Umma ya tafi, don suna can sai gobe za su tafi zuwa sabon gidan inda Hadiya take. Ƙaramin ɓangaren gefe na Umma ne. Irin na jiya kuma na Shamsiya ne, sai mai bedroom da falo ɗaya nashi. Yaya mun zo jiya ni da Anti Saddiƙa muna ta buga muku ƙofa ba ku buɗe ba. Ba ma nan lokacin, mun je ta kwaso kayanta da ta manta a gida ne. Amma bani har da safe na je kai muku breakfast shi ma shiru. Lokacin ba mu tashi ba, sai kuma mai uwar tambaya da bin kwakwafi. Toshe bakin ta Safiya ce tare da shiga bedroom don Umma tana kunshe dariya. Ita Anti Saddiƙa ta tafi gida kasancewar dama a nan take aure. Tuntuni ita kuma sai gobe za ta tafi, nan Kaduna take aure. Yar tawa dai da fatan dai lafiya kuke ko? Rigimanniyar yar taki tana gidansu. Subhanallahi, mai kai mata? Hannunsa biyu ya ɗaga ya ce ba komai. Ni kan me zan mata Umma, kawai bata san ni ne aka ɗaura mata ba. Shi ne da na faɗa mata ta saka mini rigima, wai ba ta so na yanzu. Ya ƙara yana dariya don shi kalaman ma dariya suke bashi. Wai shi ne yau Diya take cewa ba ta so. Abun mamaki ƙwarai. Tana son ka, sai dai ba ta ran abin da kai mata shekarun baya ne yake taso mata, shi yasa ta faɗa haka. So kar ka damu, ka ci gaba da haƙuri da lallaɓa ta ta sako. Dan mu mata fushin mu baya tsayi, musamman ga abin da muke so. Insha Allah, amma bana abinci dan yau ban ci komai ba, ciki na sai kuka yake. Iya na zan iya baka gaskiya, gobe kar ka dawo. Matan ka bi yanzu don haka ka dinga cin nasu, don na san ko waccan mara tunanin bata baka ba, yata za ta baka. Kai Umma, abincin ma sai an mun gori. Sai ma dai kin san Shamsiya gwana ce wajen girki ko? Ka gani da Allah ka rabu da ni da wannan zancen. Wani siya ba za a ce Shamsiya ba. Ba siya ba ko siya mace, ni bata ɗaɗa da ƙasa ba. Abin da na sani kawai duk sanda ta kai ni makura to za ta koma gaban iyayenta, tunda ita bata san zuru ba. Canja hira ya ganin ran Umma ya fara ɓacin abin da shi kuma ya tsani gani kenan. Ina Lili? Tana Islamiyya. Ya dai kamata ka daina kiran yar nan da wannan sunan. Dan me shi ta dawo sai ka sake mata wani ko ka ci gaba da faɗa mata a Princess. Kar ka kirawo uwa da ya da suna iri ɗaya in ba so kake ka riƙa da rigima ba. Kunya ce ta kama Haidar, sai dai ta Umma ko a jikinta ta miƙe zuwa kicin ta shiga zuba musu dambun shinkafa wanda shi ta girka yau. Hankali kwance ya shiga cin abincin shi, domin kuwa ya yi mishi daɗi sosai. Nawa mu gana ce wajen girkin gargajiya. Sai da ya gama hirarsa sannan ya wuce ɓangaren Siya. Kamar kullum yau ma gaban TV ya same tana kallo. Kuma shigowarsa bai sa ta motsa balle ta amsa miki sallamar da yi. Shi ma bai kalle ta ba, ya sama zuwa ɗakin shi ya wanka tare da canza kaya. Zuwa na shan iska ya sauko ƙasa. Ta zaci zai tambaya abincinsa kamar yadda ya saba, ita kuma ta zuba mishi rashin mutuncin da ta tanada mishi kamar kullum. Ganin ya yi bakin ƙofa bai kula ta bai sa ta miƙe da sauri tare da shan gabansa.
Malam, ina ka kwana jiya, ko kuwa ka fara yawon ta zubar ni ba labari? Sosai ya shaƙa da wannan iskancin Nasiya na rashin ɗaya da girmamawa. Sai dai yana haƙuri saboda yasa, amma ya lura ita ba ta san hakan ba. In ban manta ba, na faɗa miki na ƙara aure ko? Tatsuniya kenan. Kawai ka faɗa min inda ka je, shi nake buƙatar sani. Duniyar tatsuniya, ya faɗa yana zagaye ta ya fice. Haka ta ɗaga murya tana jifansa da kalamai baƙaƙe. Shi kuwa bai kula ba, don ya san in ya ce zai biye mata tabbas za a samu matsala, dan za a yi ɓatacciya. Sallah ya shiga yi ta magarba aka wacce aka kira, sannan ya ja motarsa zuwa gidan Sadiya. Da dare Aliyu ya ce, yanzu ma dare ne tunda duhu ya fara, yake faɗa a zuciyarsa. Ko da ya fakin bai shiga ba, aika ya saboda kayan da ke jikinsa. Ba wasu manyan kaya ba ne, ƙananan kaya ne. A cikin gida kuwa da ƙyar Mama Gaji ta ɓamɓare biya daga jikin ma ta raka ta. Ɗan nesa da motar tana da jaddada mata aiki da hudubobinta. Amsa mata kawai ta yi ba don za ta yi ba, sai dan kawai ta ƙyale ta ta wuce. Idanuwan Mama Gaji da ke kansu ya sa ta buɗe gidan gaba ta shiga. Dan bata so ba, ta so ta shiga baya, amma ganin ana kallon ta ya sa ta shiga gaba. Tare da motar ya tare da ya riba sai fita daga gidan yana yi wa ma'aikatan sallama. Sai da ya hau titi sosai kafin ya dube ta a kaikaice. Ya ce, "Barka da dare, madam." Banza ta masa kamar ba za ta amsa ba kafin ta daure tana kau da kai ta ce, "Barka." Murmushi ya yi jin yadda ta amsa. Wannan lilinsa ce take yi mishi haka, lallai rayuwa juyi juyi. Wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Bai kuma cewa kuma bai ci gaba da tafiya kafin ya fakin gaban wani suya spot. Ya tsaya ya siyi kaji guda biyu sannan ya koma. Bata nuna ta san me yake yi ba, suka ci gaba da tafiya. Yana yin fakin ta fice daga cikin mota. Sai dai dole ta ja ta tsaya tunda a rufe ƙofar take. Ɗaukar ledojin da ya siya ya ƙarasa bakin ƙofar tare da buɗewa ta shiga, shi ma ya bi bayanta. Tana shiga bedroom ta fara ƙoƙarin cire kayan jikinta don yin wanka. Sai dai ya turo ƙofar da ya sa ta saki rigar da sauri. Ledojin ya ajiye mata tare da mata murmushi ta ɗauke kanta kamar bata gani ba. Ki ta sa wa ɗakin sannan ta cire kayanta ta shige wanka. Ko da ta fito daga wankan, kayan barci ta sa. Wannan ya gwiwa ne, rigar kuma ta ɗan sauko mata, sai hular bacci ta saka ta fita neman abincin da za ta ci don bata wani ci abinci a gida ba. Duk da an bata abincin amma ta ƙi ci. Indomi ta dafa ta ci a kicin ɗin, ta tsaya ta ƙare wa kicin ɗin kallo. Sai yanzu ta fahimta wato wancan ɓangaren na matarsa ne. San ba ta so haka ba, ta so a ce kowa da kicin ɗinsa. Amma duk da kowa da ɓangaren sa shi kenan. Zaune a kan gadon ta same shi, hakan ya sa ta tsaya bakin ƙofa tana bin shi da kallo. Fuska a ɗaure, shi kam tun da ta shigo ya ƙura mata ido. Yanda kayan baccin suka yi masifar yi mata kyau. Sakin ƙofar ta koma ɗaya ɗakin da aka maida mata a falo ta kunna kallo. Buɗewar ƙofar ya sa ta sannan ɗin ma biyo ta yake nan. Sai dai bata ko nuna ta san da shigowarsa ba, balle ta kalle shi. Gabanta ya je ya zauna a ƙasan kafet tare da ɗora kansa kan cinyarta. Da sauri ta shiga ƙoƙarin miƙewa, sai dai ya hana ta don hannunsa biyu ya sa ya zagaye ta da shi. Ba na son haka Haidar, ka sake ni kuma kar ka kuma taɓa ni. Ka bar ganin ya Aliyu ya tirsasa na dawo, ba wai hakan na nufin na yadda zan zauna da kai a matsayin miji ba. Haka yake kira na da Haidar? Cike da tsiwa da dama halinta ne ta kalle shi. Sai dai irin kallon da yake mata ya sa ta da kanta tana turo baki. Wani murmushi ya saki ganin yadda har yake da tasiri a kanta. Cikin muryar shi cikin sanyi ya ce, na ɗauka yanzu ina da bambanci.
Domin kuwa yanzu ba da ba ne. Za a riƙa min biyayya ta daban. Ko ban taɓa zaton za ki iya canza hali ba, sai ga kin canza ɗin. A da ba ni ba, ko wanda ya baki shekaru 2 ma yaya ko anti ke kiran su. Amma yanzu kalli da kike kallon cikin idanuwa na kina kirana da Haidar Gatsau. Ya yi ba komai, na yafe miki, Allah ya yafe miki. Sanyi jikinta ya ta rinka jin bata kyauta ba. Ka yi haƙuri, ta faɗa rarraba don ta ƙi jinin a kira ta da mara tarbiyya. Ba komai, na yafe miki. Please Lili, ki bani dama mu gina sabuwar alaƙa tsakaninmu. Don Allah mu kau da waccan abotar ta baya, mu ƙara dasa sabuwa. Ni fa bana buƙatar wata alaƙa tsakaninmu. Gidanka ne, ka sa an tursasa ni zama. Na haƙura, amma maganar alaƙa ko sabuwa bana ra'ayi. Na haɗa ka da Allah ka ƙyale ni. Ta faɗa tare da ture kanshi da ke cinyarta, ta fice ta bar shi a ɗakin. Ko kafin ya gama jajen kalamanta ya biyo ta, tuni ta shige ta kulle ƙofa. Haka dole ya wuce bedroom ɗin kusa da nata ya kwanta, don baya jin zai iya tafiya nashi ɓangaren ya bace ita kaɗai. Kai ko ya je ɗin ma ba zai iya bacci ba, duk da nan ɗin ma ba hakan ya so ba. Amma ko ba komai ya san katanga ce kawai ta raba numfashinsu, bai yi nesa da ita ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.